Sunana Musa Alkasiyuni, daga Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Allah ƙara yadda gare shi. An haife ni a unguwar Kabara a gidan Ƙadiriya. Na taso a hannun iyayena. Na fara karatun makarantar allo a nan gidan Ƙadiriya a wajen malaminmu, Allah ji kansa, Malam Abbas, wanda malam yake masa laƙabi da Mu'addibus Sibyan. Kuma da lokaci ya yi wanda ya kamata a samu a makarantar Islamiyya, akwai Islamiyya a nan gidan Ƙadiriya a lokacin, an fara saka mu ciki. Sannan kuma daga nan aka kai makarantar Ma'ahadiddini, wacce ta shi malam ɗin ce a nan unguwar Kabara a farkon farawanmu, wato bagiranta na asali unguwar Magangara. Sannan kuma a 1979 ɗin na shiga sakandare, wato makarantar da aka fi sani da makarantar Aliya a unguwar Shahuci, inda na kammala karatu a shekara ta 1983. Nan ma shekara 4 ne ake yi. Daga nan kuma na samu shiga Jami'ar Bayero, inda na fara karatun diploma, inda na sake komawa neman ilimi a Jami'ar Bayero a matakin digiri na farko, wato BA. Na sake komawa dai ƙaro ilimi a BUK, inda na digiri na biyu shi ma akan harshen Larabci. Karatuttuka na muhimmai duk na yi su a gaban shi mahaifina Sheikh Muhammad Nasir Kabara, tun da kan ilimin addini har zuwa kan ilimin harshen Larabci. Kusan duk fannoni da ake karantawa na ilimin addinin Musulunci, tun da kan ilimin tauhidi, tafsiri, hadisi, mustalahul hadisi, usulul fiqhi, tauhidi, tasawuf da sauran fannoni na Musulunci, duk na karance su a wajen Amir Jeshi. Haka na fannonin ilimin harshen Larabci. Kuma cikin hukuncin Allah, ni karatu na ban faɗaɗa guraren karatu ba. Bayan karatu na tsari wanda na yi tun daga Islamiyya zuwa kan firamare zuwa kan sakandare zuwa kan matakin jami'a, to karatu dai da za a je a zauna a gaban wani malami a ɗauke shi, ban gurfana gaban wani malami ba sai shi mahaifin nawa.
Sayyidatuna Fatimatu.
كان معي في درجتي يوم القيامة.
Zai kasance tare da ni a irin darajar da Allah ya bani rana.
Wannan karatu na Ashifa, malam ya danƙa min shi ne a shekarar 1990, wanda yau zai zama shekara 32 kenan. Malam ya jinkirta zuwa ranar sauka, to karatun ranar sauka na wannan shekarar ta 1990, to a shi malam ya gabatar da ni a matsayin khalifansa na wannan makaranta. Ni ina iya tahaddisi da nemar Ubangiji, ina iya cewa a dukkan 'ya'yan da Amir Jeshi ya haifa, na fi su kusanci zuwa gare shi, saboda irin ni kusan a haka Allah ya halicce ni, zazzafar ƙauna da soyayya tun ban yi wayo ba, sai zama na ɗamfari da malam yadda ka san magana isu. Ina yaro hatta abinci ban yadda in ci abinci ba a gaban malam ba. Abubuwan suna da dama, walillahi alhamd. Daga ciki dai akwai sanda malam ya nemi in raka shi aikin hajji. Wai suna da dama, wasu za su faɗu, wasu ba za su faɗu ba. Amma daga babban baƙin cikin da tsawon rayuwata ba zan taɓa mantawa da shi ba, Rashin shi malam ɗin, rasuwar malam, sai rasuwar mahaifiyarmu. Na girgiza matuƙa a yayin da malam ya rasu, kuma na yi girgiza wacce watakila zan iya cewa wacce ta fi waccan ma a lokacin da mahaifiyata Allah ya karɓe ta ta rasu. Kuma girgiza ta uku ta baƙin ciki da ya fi girgiza ni sai rasuwar ɗan uwana ƙanina shaƙiƙi Malam Ali Khawwas. To zan zaɓi lafazinka na sha'awa, saboda ƙwarewa neman ta ake har yanzu, ɗalibi ne ni. A sahun farko dai gadon shi gidan namu, ilimin da kowa da shi ya san gidan namu, wato ilimin tauhidi. Sannan a ɓangaren Arabiya akwai ilimin tasrifi da kuma ilimin arut. Akwai na ukunsu kuma ilimin naƙadi. To waɗannan. Sannan kuma ni akwai sababbin ilimai da a yanzu Allah ke tsiro da su, suna matuƙar bani sha'awa, suna jan hankalina. Yanzu kamar sabon ilimi mai magana akan mu'jizozin Alƙur'ani na fannin ilimin science, ko mu'jizozin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shari'ar musulunci ma ita kanta, irin mu'jizozin da a yau masu bincike suke ganowa cewa suna tafe kafaɗa da kafaɗa da wasu haƙiƙoƙi na ilimin science waɗanda a yau ɗan adam ya cin masu. To na ɗan yi rubuce-rubuce ba masu yawa ba, amma ba zan iya ce maka guda kaza ne ba don ban taɓa ƙidaya su ba. Akwai babban rubutuna da ne shine a risalar da ne a digiri na biyu, wacce na yi akan littafin Shehu Muhammad Bello, Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukurur. Akwai kuma rubutu wanda yake zama cikamakon digiri na biyu, wanda ne shi akan littafin inda na waro wasu daga waƙoƙin Larabci waɗanda Shehu Muhammad Bello ko wasu daga waɗanda ya kawo waƙoƙinsu a cikin littafin suka gwada zarangwana ta harshen Larabci a waƙe a cikin wannan littafi na Infaqul Maisur. To na yi bincike mai ɗan faɗi akan wannan. Akwai kuma 'yan risaloli ƙanana kamar As-Safi min ilmil qawafi, akwai Anwa'ul Qafiya, akwai Alqawl al-Aqwam fi Lafzil Asqam, wanda na yi nima na tsoma gugana a cikin abin da malamai suka yi kai ruwa rana a kai na wani salati na Shehu Tijjani wanda ake kira Jawharatul Kamali, inda aka samu kace na ce akan wani lafazi da ya amfani da shi a cikin wannan salati na Asqam. Akwai kuma rubutun da ina kansa yanzu na kusa kammala shi na Al-Mufid fi ilmi Tauhid. Alhamdulillah, alhamdulillah, a halin yanzu ina zaune da iyali, muna cikin ni'imar Allah da albarkarsa, mata na biyu kuma 'ya'ya tara, maza huɗu mata biyar. To ban na fara da wanda ba na san. Ni ba na son tuwon dawa. Ba abincin da na ƙi jini ni kuma irin tuwon dawa. Da haka na taso a gidanmu ina yaro da daddare kullum tuwon dawa ake. Kullum sai dai ita mahaifiyarmu ta dafa min shinkafa. Da haka kusan mafi soyuwar abinci zuwa gare ni shinkafa. Burina na farko, akwai burin da na san malam ya bar duniya yana cike da shi, wanda shi ne ya zama Allah ya ba shi damar ya gina wa al'ummar musulmi jami'a islamiyya bahta, wato Jami'a wacce za a yi ta mai tsagwaron koyar da ilimai da tarbiyya ta addinin Musulunci. Ko burina na biyu, wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya wacce nake dangantuwa zuwa gare ta, to a iya hangena da tunanina tana cikin wani yanayi mai ban tausayi. Ina burin, ina fatan Allah ya kawo ɗariƙar Ƙadiriya wani gata da wani ɗauki wanda zai haɓaka ta, ya farfaɗo da ita. To ina fatan, ina da burin ya zama Allah ya sa ina da wani kaso mai kauri na wata gudunmawa da zan bayar a wajen farfaɗo da ɗariƙar Ƙadiriya da inganta lamarinta da fidda ita daga wannan yanayi wanda a nawa tunanin a yanzu take cikinsa na ban tausayi.